السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya gwada muna wannan yini dan mu dawo mu ci gaba da gabatar da karatuka a nan Darul Hadis As-Salafiyya, wanda yau bisa iko da kulawa da kaddara ta Allah za mu ci gaba da karatun littafin Arba'ina Annawawi, littafin da Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf Annawawi ya wallafa. Za mu tashi hadisi na 9, hadisi na 10, subhanallah. Satin da ya wuce mun taɓa hadisi na 9, kusan sati mu biyu cikin shi. Hadisin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, fa inna ma ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. A wata ruwaya ya danganta daga wata ruwaya ta zo, amma dai ga wannan ruwayan ya kawo cewa kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Yace duk abin da na umarce ku akan shi to ku zo mashi gwargwadon wanda za ku iya, fattaqullaha mastata'tum. Shi kuma wa ma amartukum, duk abin da na nuhi nace ku bashi kuma to ku bashi duk gaba ɗaya, ba wai wani ɓangare za ku bari ku bar wani ɓangare ba. Sannan saboda haka kuma an halakar da wata al'umma wadda a bayan ku dalilin laihin da sun kai ma Allah, yawan tambayoyin da suka yi ma annabawa. Bayan yawan tambayoyin da suka yi ma annabawa, irin tambayoyi tambaya wadda tana da alaka da inkari, to shi an mafi yawanci dalilin da yasa aka halakar da su. Sannan da yawan saban da suke samu tare da annabawa. To za mu tashi hadisi na 10, alhadithul ashir. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karbo daga Abi Hurairah Allah ya yarda da shi. Qala ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin, faqala ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan, wa qala sallallahu wa qala عز من قائل: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا ربي، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك. قوة رواية فأنى يستجاب له. Nakuwa fa'anna yustajabu lahu ne. Wannan ruwayan fa'anna yustajabu lidhalika ne. Hadisin da Bukhari ya ruwaito shine hadisi na 1410. Shi kuma Muslim ya ruwaito shi hadisi na 1014. Shine ruwaya Imam Muslim, hadisin da Abu Huraira ya karbo. Abu Huraira daga cikin manya-manyan sahabbai wurin kawo ruwaya. Duk hadisin ruwaya, hadisin da kaga Abu Huraira ya ruwaito mafi yawanci yana daga cikin sahabbai waɗanda sun fi Ƙarfi wurin kaifin hadda da riƙe hadisi. Daga cikin falalar da aka Allah ya yi ma Abu Hurairah, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai addu'a, duk abin da ya haddace ba zai manta shi ba. A ce manzo Allah ya riƙa rawanin shi, sai ya mai addu'a, sai ya sa shi, ya Allah, duk abin da wannan bawan naka ya haddace ka sa ba zai manta shi ba, zai riƙe shi. Haka kuma Abu Hurairah Allah ya mai wannan baiwan, shi duk abin da aka faɗa zai haddace shi. Sa to shi duk abin da aka zo yana kusan hadisi 5,000 gare, kuma hadisi 5,000 ba irin tamu ruwaya ba. Sannan duk da haka nan da zai rasu ya ce ya ba da jaka biyu gare ta hadisi, zai ba da jaka ɗaya. Jaka ɗaya saboda kauce masu saɓani ba zai sake ta ba yanzu, sai zuwa gaba in Allah ya sa ya rayu. Da kuma jaka ɗayan da ya ba da ita ce nan muke amfani da ita. Jaka ɗayan kuma wasu malamai suka ce daga baya ya ba da ita, wasu kuma suka ce a'a, har ya rasu bai ba da ita ba saboda kauce masu masail da wasu matsaloli waɗanda ka tasowa da kuma waɗanda ka biyowa baya. Tana daga cikin manya-manyan sahabbai wurin yawan ruwaya. Ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, ya ce inna Allah ta'ala tayyibun, haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala shi tsalkakakke ne ga kanshi. Sannan shi Allah duk wani abu wanda ya tsalkaku, wanda ya ingantacce, wanda ba a gurɓata shi da wani abu ba, wanda a shi kaɗai tsalkakakke bi nafsihi bi af'alihi bi dhatihi, ba shi da cakuduwa da duk wani abu wanda na alfasha wanda bai dace ba. To saboda kasantuwa Allah shi tsalkakakke ne, duk wani abu kuma wanda zai fito to dole sai wanda tsalkakakke sannan zai karɓa. Ƙarƙashin haka duk wani aiki wanda mutum zai aikata wanda an na alkhairi, in dai ka bi da shi ta hanyar shairi ko alkhairi ne ba a karɓa ba. Kai ne ka sace kuɗi sai ka gina masallaci, wannan aikin da kai na ginin masallaci babu shi. Dalili, tun asalin karɓo kuɗin, maɓuɓɓugar kuɗin da aka anso kuɗin da su ita ce ba ta ƙwarai ba. Shi sai ce la yaqbalu illa tayyiba, Allah baya karɓan abu sai wanda tsarkakakke gaba ɗaya. To haka ko wurin ibada ka zo, in dai ibada ka ba nagartatta ingantatta ta ba, to Allah baya karɓar ta. Shi yasa ya ce ya halicce mutuwa da rayuwa saboda ya gani daga cikin kowa ya fi inganta aikin shi, ba wai waye ya fi yawan aiki ba. Duk yawan ibadan mutum da ya tara, duk irin aikin da zaka tara ma Allah, in dai ba nagartaccen aiki kama Allah ba, to ba aikinka. Sannan duk aikin da zaka tara na alkhairi, duk irin alkhairin da zaka kama yi, duk yawan da zai yi, in dai baka tsalkake kanka da aikin ba, babu aikin nan naka. La yaqbalu illa tayyiba, shi baya karɓa sai wanda tsalkake gaba ɗaya. Shi sa malamai suka ce to shirkul asgar, riya ta rabu gida kusan uku. Akwai shirka ta cikin riya wadda aiki ne ka fara dan Allah ka fara shi, da ka fara dan Allah sai riya ta shigo daga cikin shi. Da suka ce za a dubi aikin nan naka a gani, in har aikin farkon shi yana da alaka da ƙarshen shi, to aikin gaba ɗaya ya lalace. Amma in farkon shi ba shi da alaka da ƙarshen shi, to aikin na nan bai lalace ba. Sallah kabbara tana da alaka da sallama. To saboda haka in ka Allahu akbar dan Allah ka fara, sai wani ya shigo sai ka gyara muryarka ko sallaka, sallaka babu ta gaba ɗaya. Amma karatun ƙur'ani ka fara, karatun ƙur'ani farkon shi bai da alaka da ƙarshen shi. Saboda haka da za ka yi kabbara, da za ka fara tilawa, kana cikin tilawa sai wani ya shigo ka ƙara gyara muryarka, daidai wurin wanda ka canza murya an baka da ladashi, amma daidai wurin wanda ka gyara murya kai tafi lafiya kalau, kai dan Allah shi kana da ladashi. Shi yasa la yaqbalu illa tayyiba, shi baya karɓan aiki sai wanda an na ƙwarai, baya karɓan ibadan mutum sai ya tsalkakar da ibada shi ta zamto lafiya kalau. Daga nan sai a dawo ga masu cin haramu. Cin haramun ba wanda ya sata ba ne kadai wanda ya ci haramu, wanda ya algushu ya ci haramu, mai ƙara ruwa ga zuma, mai ƙara ruwa ga nono, mai ƙara madara ga nono, mai ƙara gishiri ga magi, mai ƙara ruwa ga shinkafa, mai rage awo Saboda biyan wata buƙata nashi, in ma ya moɗe kwano, in ma ya sa hannu, in ma bai cikawa da kyau, duk sun shiga cikin wannan. To duk awo ƙwara guda wanda kai, wanda ka tauye ma'auni garai, wannan kuɗin da zaka ci, to haramun ya shiga. Kun gano? Saboda haka to duk aikin da zaka aikata, in dai ka shigo da shi wanda ka aikatar da wani abu wanda bai dace ba ciki na sa algushu, to haramun ya ɓata kasuwancin nan. Wani bawan Allah dattijo ne, yana da yawan ibada, yana da yawan sallah, yana da yawan istighfari. To da aka zo sai ya rasu. Bayan ya rasu da kwanaki, sai ɗaya daga cikin makwabtan shi haka sai mafarkin ani mai azaba, an zagaye shi da wata kaca ta ƙarfe haka, kuma tana cin naman jikin shi. Sai tambayi cikin mafalki, sai makwabcin ne ya tambaye ce, amma na san kana da yawan sallah, kana da yawan ibada, kana da yawan azumi, me ya same ka haka na ga ka mutu, sannan gashi an ɗaura ma kaca, ga alamu dai azaba ake ma? Yana kuka cikin mafalki, sai ce mai, wallahi babban dalili, ka san ina harka awo. Ya ce harka awo na sani kuwa. Ya ce duk lokacin da na auna kwano, in zan ƙara ebowa, wannan ƙurar da ban kakkaɓewa ya sa aka min wannan azaba. Ƙurar da bai kakkaɓewa ya sa aka mai wannan azabar. Ina ga wanda ka sa hannu saboda ya cika kwano, ko wanda ka loda kaya bai sa su da kyau don kwano ya taso. Wannan duka algushu ne. Duk abin da ka yi algushu daidai da sa'a guda, sai ka biya ta kiyama. Sannan duk jikin da ya ginu da haramun, to ranan kiyama sai an ƙona shi. Shi sa manzo Allah ce mafi abin da ya fi dacewa da jikin da ya ginu da haramun, to shine a ƙona shi. Ɗan kasuwa, babban illa da fitinar rayuwar shi, duk wanda kai kasuwanci da shi ya wuce, har kiyama wani ba za ku ƙara haɗuwa ba. In ka ci amana shi wurin nan ya tafi, to babu halin ya yafe ma. In dai ka zalunta, sai ka biya shi kiyama. Yanzu buhu ne ka ɗauko ƙwara guda, da ƙasa sai ka lalata shi, baka san waye ya siya ba, baka san ina zai faɗa ba. Buhun shinkafa ka ɗauko ka sa ruwa ta cika, duk kwano guda ka auna ka ci haramun ka ci, sannan kuma sai ka biya shi. Kai ne ka ɗauko zuma ka ƙara mata suga, ka ɗauko nono ka ƙara ruwa, duk mutum guda ka auna ma kuɗin nan da ka ci haramun ne, sannan sai ka biya shi haƙƙin shi kiyama. Shi yasa ya ce Uthman ibn Fodi ya ce duk nasihatu ahli zaman, cikin littafin nashi nasihatu ahli zaman, ya ce duk abin da ka haɗu da Allah da shi, kakka yadda ka haɗu da Allah hakkin wani ya shiga tsakaninka da wani. Ya ce ka ba hakkinka da Allah ya isa, amma duk abin da ya haɗa ka tare da wani, kiyama sai ka biya shi. Masu ansa albashi, minti guda ka rage ko ka ƙara, ka ci amana, kuma nasu ya fi wahala. Yanzu 'yan kasuwa su matsalar da gare su, su 'yan kasuwa in kai kasuwanci da mutum ba za ku sake haɗuwa ba sai kiyama. Kullum sai ka fita kasuwa, ka ƙirga shekara kwana 360, kullum sai ka haɗu da baƙuwar fuska. Yannan baƙuwar fuska kullum kasuwancin ka cin amana da zalunci ne ka sa na algushu ciki, wallahi kuma sai an biya. Na biyu, yanzu ku dibi irin su Abdullahi ibn Mubarak, tanka tanka ya siyo, da ya siyo tanka tanka ta mai, ko da aka duba ciki sai aka cimma wata dabba karama ta mutu, irin kusu haka. Ya ce gaba ɗaya man na a zubar da shi, ce yana gudun bai san wa zai siya wannan ban ba, kiyama ya zai da Allah. Ina man da ya siyar yau, sannan shi ina yake? Duk sun tafi. To kenan da a ce ya bari ya ci wannan haramun din, da yanzu yana can ana ƙona shi, kuma wallahi sai ya biya. Shi yasa ko abu ka siyo lalatacce, babu dalilin sai da shi lalatacce, dan kai ma in ka siyar ka ci amana. Ka so gishiri, ka so magi, an haɗa shi da gishiri, wadda ka siyo ɗin nan kai ƙaddara ta faɗa. Amma cewa haka na siyo bari in siyar, wadda wancan ya ci amana, kai ma ka ci. Su ne dama ka kowa azzalumi ne.
Su ma'aikatan gwamnati, gwamnati da ta baka offer, ta baka ita ne ta 18,000, ko ta baka ita 36, ko ta baka ita ta 70,000. Kafin ta baka sai da ka sa hannu ga ma'aikatar da za a ma'aiki, ga lokacin da za ka yi, sannan ga lokacin da za ka tashi. Ko minti guda ka saba sai ka biya shi. In ga wuni kana fita ƙarfe 8, ka ƙara 8 da minti 1, shikenan ya shiga cikin haƙƙi, kuma sai ka biya ta ƙiyama. Kuma matsalar daga kuɗin gwamnati fa, duk wanda a zamanin nan raye, in dai ka tuba sai an tambayi ya yafe ma sannan ya yafe. Wanda Bin Baz ya tabbata kenan. Ni ke cin kuɗin gwamnati yau shekara ta 7 ina ce misali, yau sai na tuba, sai na ga ya kamata a ce na tuba daga duk abin da nake. Shekara 7 ina cin 18,000 takwas, to na tuba yau. Shekarar ga 7, duk wanda an raye wannan zamanin yana da haƙƙi da kuɗin nan da na ci. Don kuɗin gwamnati, people by the people na mutane suka haɗa gwamnati, saboda haka duk mutum guda na da haƙƙi ciki. Yanzu duk babban ɗan siyasa guda ya ce ya tuba, sai ya fito ga jama'a ya ce na ci muku dubu kaza, dan Allah ku yafe mun sannan. In ba su yafe ba kuma su haɗe gaban Allah gobe. To kaga mai cin kuɗi ba tare da ya lissafa inda ya samu ba, akwai wanda zai ci kuɗin da bai kusa inda ya suka fito ba. Shi dai kawai ina ya samo, ina za a kashe, ba ruwan shi daga ina suka fito, sannan shi hanyar ƙwarai suka fito ko ba hanyar ƙwarai ba, shi kawai bata damai ba. Harkar caca ta waya. Bari mu zo mu buga harkar cryptocurrency. Harkar cryptocurrency, kai baka san ina suka fito ba, bai sani ba. Shi dai kawai an gwada mai za ka sa kuɗi, za ka juya, ka yi kaza, ka yi kaza, sai ka samu. Shi a ƙarshen zamanin da muke ciki, manzo Allah ce za a kai sanda mutum bai san ina ya nema kuɗi ba, bai san ina zai kashe ba. Sannan duk kuɗin da ka samu, in dai ta hanyar da suka fito ta haramun ce, duk aikin da kai na alkhairi, la yaqbalu illa tayyiba. Allah bai karɓa kuɗi, bai karɓa aikin na alkhairi da kai. Kaga duk ɗan siyasar da zai saci kuɗi ya zo ya ta gina masallatai, ya kai wasu hajji, wannan duka ba shi daga cikin aikin da za a karɓa. Saboda kuɗin da ya ɗauko na talakawa ne ya ɗauko, bisa nashi ra'ayi da fatin da ya ba da waɗanda yake ganin su ne nashi, su ya ba mawa, ba waɗanda suka dace suka cancanta ba. Shi yasa manzo sallallahu ya ce in mutum ya biya kuɗi ya je hajji, yana cewa labbaik Allahumma labbaik, su kuma mala'iku na cewa la labbaika wala sa'adaika, ba a karɓa ba, sannan kuma baka samu tsira da wannan hajjin da kai da ita ba. Da ka an so kuɗi, an san na sata ne, an san kuma inda ka ɗauko su, kuma in ka zo za ka gina masallaci za a kama ma a gina tare. Fi a ƙasar da muke ci, kowa kawai shi me zai samu, ba wai ina ya samu kuma daga ina za a kashe ba. Kowa shi ne damuwar shi. Kuma duk za a bincika bidikka duk abin da ka ce. Sa musa sallallahu ya ce a duniya aƙalluha, mafi yawancin abin da ka tara hisabi ne. Duk za a hisabi ɗaya bayan ɗaya. Yanzu a ce duk naira ƙwara guda tana da zarra cikinta, zarra 1000 gare ta. To za a fara bincike guda guda. Ranar da ka fara samun kuɗi, ɗaya bayan ɗaya za a bi su har ran da za ka mutu. Wa'anda ka ɗauko da alkhairi za a fitar da su, wa'anda ka ci da sharri za a fitar, wa'anda ka ɗauko bisa shubuha su ma za a ware su daban. Duk za a fitar da su daban-daban. Amma kai ka inganta kanka da baka ci kuɗin kowa ba, baka mutu da hakkin kowa ba, baka zalunci kowa ba, sannan kai ka kama kanka, naka ya ishe ka. Shikenan, kana da qana'atun nafs, natsuwar zuciya. Natsuwar zuciya kuma ba kowa Allah ka ba ita ba. Za a ga wani Allah ya bashi 30,000 ga wata, haka nan yake rayuwar shi. Shi ya yarda da abin da Allah ya bashi, kuma haka ake so ga rayuwa. Amma kai in baka da qana'atun nafs, sai ga mutum ga kuɗin ya tara amma ba su isai ba, har ya mutu kuma yana cikin biɗarsu. Shi yasa duk wanda kawai ga ya ɓata gida ukun nan, ɗaya ya zaɓa cikin uku. Ko dai wanda kuɗi suka ɓatar, kuɗi ya zai samu, ya zai tara, ya zai kashe, ya zai tufatantas, ya zai yi aure, ya zai yi gida, cikin waɗanda su ɓatar da shi. Na biyu, ko kuma wanda mulki ya ɓatas, wace kujera yake so yau, ya za a yi ya hau, ya za a yi ya mulke ta, wace hanya za a bi a same ta, to ƙarƙashin wannan shi ma zai bata. Na uku, ko wanda mata suka ɓatar, shi ko kawai ga rayuwar shi ya zai lissafa Waye ke so na, waye nake so, wace ce wadda na yi zina da ita, wa zan yi zina da ita. Duk wannan lissafin shi shikenan, gidan uku nan zai fada ma ɗaya. Da kuma ba wani ɗaya daga cikinsu wanda zai samu tsira kiyama. Amma mafi sharrin cikinsu shine akilul haram, wanda ka cin haramu. Shi yasa mutum uku ba an sa addu'a su. Su ko sun roƙa da su yi da kasu yi duk ɗai. Na farko, mai cin kuɗin haramun. Duk mai cin kuɗin haramun addu'a shi ba ta shiga sama. Saboda ƙarƙashin hadisin ga ya ce can wa yayi guzuri da haramun, ya karɓi haramun, ya ci haramun, ya sha haramun, ya za a sha addu'a shi? Na biyu, mukhbirun bil ghiba, wanda ka yawo da giba, annamimanci tsakanka, giba tsakanin mutane, ya ɗauko ya haɗa wannan da wannan, yayi wannan, yayi wannan. Na uku, wanda adda hasada cikin zuciyar shi. Duk wanda adda hasada ko ƴar ƙarama ce, addu'a shi ba ta shiga sama. Hasada shine suka raba ta ita ma gida kusan uku. Akwai wanda bai son ka samu, bai son ya samu, ita ce mafi munin hasada. Shi abin da yake so kai ka rasa, shi ya rasa. Na biyu, ko kuma wanda kai ka rasa shi ya samu. Na uku, ko kuma wanda ya samu abin da ka samu. To wannan na ƙarshen shi yana da dama-dama da sauƙi, amma matsalar da gare abin wani na tsone mai ido, saboda duk abin da ya ga wani ya sai ya burge shi, shi ne matsalar shi. Amma biyun nan su ko ɗaya gare ka addu'a ka ba ta shiga sama. Duk wanda ka ga shi ga rayuwar shi wani ya rasa shi ya rasa, shi ne mafi munin hasada wannan. Mai sauƙi sauƙi na biyu shi ne wanda shi kuma kai ka rasa shi ya samu, shi an mai son kai. To wagga na biyu ɗin ga mafi yawancin ɗan Najeriya cikin wagga yake. Shi ne kawai kowa ya lalace duniya, duk mai mutuwa ya mutu, in dai shi ya samu ba matsala ba ce. In dai ɗan Najeriya ne haka rayuwar shi take. To saboda haka duk ɓannar da za a kama, in dai zai samu kuɗi su shigo ko zai samu wani arziki, duk wanda ka mutuwa ta ya mutu, shi ba matsalar shi ba ce. Shi yasa ko siyasa aka zo bai aunin nesa, shi abin da ya ka aune me ya karɓa, ba ruwan shi da waye ya wahala, waye bai wahala ba, waye aka kashe, waye aka kora, wa aka karɓa kuɗin shi, a'a, in dai shi ya samu to ta wadatar. To muddin ba a canza wanga hali ba, wallahi ba rashin zaman lahiya sai yayi wahala. In aka ce kowa kawai kan shi sani, wallahi ba za a zauna lafiya kasan nan ba. Kuma da yawa yan kasan nan haka suke. Shi dai kawai abin da yake buƙata kowa ya rasa. Ga area su in dai ba abin da kowa ya samu, shi ya samu buƙatar shi ta biya. Ɗan Najeriya ma da aka fito da abu na ciko na samun kuɗi, in suka shigo ba wanda zai sani ya cika, sai an turi kuɗi a san ya samu. Ɓoyewa zai ba wanda zai sani. Shi yasa muna akwai abubuwa da yawa da ake turowa na arewa, baka sanin ma an cika ko an fidda form, sai har an gama har an fitar da shortlist sai ka ji ana labari, saboda ba a son ka sani dan kai kaka cika ka samu. Duk wannan sharrin mutanenmu ne. Ko a fitar zai kira ku sharaɗi, in na saman ma za mu raba biyu, ka bar rabi ka riƙe rabi. Wannan duk sharri ne kuma, dan duk ba a so kowa ya ci gaba. Shi yasa wallahi in ka zo wasu wurare sai ka cimma su in abu guda ya sauko sai an cika ma kowa, saboda wani na da rabo ciki, wani ba shi da rabo ciki, shine sharadi. Amma mu yanzu bamu da wannan, baka sanin ma an zo an cika har an samu har an ci kuɗi, sai wani labari ya kama sai ce ma ai shi har ya cika ya samu ga abun da ya da shi. To dai ya ce inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin. Kuma haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci muminai da abin da ya umurci manzanni akan shi. Abin da ya ce musu, ya ayyuha rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu saliha. Ya ku manzanni, ku ci daga alkhairi, daga tsalkakakkun abubuwan da aka yarje muku, sannan wa'malu saliha, sannan kuma ku aikata aiki wanda an nagartacce, aiki wanda an mai kyau. Kaga nan Khatib al-Qadi ya ce wannan daidai da manzanni Allah bai ƙyale ba, sai da ya ce in kun tashi ku ci abu wanda an nagartacce wanda aka yarje muku ku ci akan shi. Duk abin da zaka ci ka tabbatar da kai ka ci na ƙwarai, ka ci abin da ya halatta. Sannan duk abin da idanunka za su kalla ka tabbatar da ka kalli abin da ya dace. Yanzu duk wanda ke kallon abubuwan da ba su dace ba na batsa, To abu mai wahala ne ranar kiyama ya ga Allah. Ba za a haɗa wanda ya kalli batsa da kiyama kuma ganin Allah ba wuri guda. Ganin Allah daban, wanda ya kalli batsa daban, idanun shi. To yanzu in ka ce kallon wayoyin nan namu, sai dai a ta addu'a. Sannan duk abin da za ka yi, jikinka kai ya ginu da haramu, ka idanunka su kalli haramun, kan bakinka ya ci, sannan hannunka kai ya yi haramun, ƙafarka kar ta yi. Sannan duk abin da za ka yi ka cutar da kowa. Wannan shine rayuwar musulmi wanda an nagartacce ba shi da matsala, kuma haka aka fi buƙatar kowa ya rayu. Wa qala ya ayyuhal ladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Insha Allah kuma za mu tsaya daidai wurin aya ta 2, in mun dawo za mu ci gaba. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.